Ne farin cikinmu.
Kuma da masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Laraba daga nan Kaftan TV Hausa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan. To Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To wannan haka yake, masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun jin da muka karanta muku wasu daga cikin kanun labaran jaridun da suka fito a safiyan nan. Inda a yanzu kuwa za mu shiga zagaye na biyu, wato tattaunawa da bako, inda a yau bakon namu ba bako ba ne a cikin dukkanin shirye-shiryen a wannan gida, wato Comrade Imrana Wadanas, wanda idan kana kallon duka ƙasa, wato tashoshin talabijin a ƙasar nan, ba bako ba ne, da ko kuma sauraron gidajen rediyo ko kuma karanta jaridu ko mujallu da kuma makaloli daban-daban. To Imrana Wadanas dai mai fashin baki ne da kuma shari'a kan al'amuran yau da kullum, wanda shine muka karɓi bakon shi sanan safiya. Ranka da dai, barkamu da shigo.
Malam Abdul Fatah.
Barka.
Mama na Hajja Fatima, masu kallo da saurari, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bari mu kalli manya-manyan labaran da suka fito a wannan safiya.
Na'am.
Amma abin da za mu fara karin kumallo da shi a cikin shirin namu shine mu kalli badakala, ko kuma a iya kiransa da renin hankali, ko kuma a'a, menene hakan yake nufi dangane da manya-manyan jaridun ƙasar nan sun ɗauke shi, wasu ma a bangon jaridansa suka ɗauke shi, na cewar kwamitin majalisar wakilai da ta kuma ta je sun yi Allah wadai dangane da rufa-rufa da aka yi dangane da batun ƙaddamar da jirgin, wato da aka ce Nigerian Air, wanda aka yi aka ƙaddamar da shi kafin karewan wa'adin tsohuwar gwamnati da sati ɗaya. Shin Imrana Wadanas, idan ka kalli wannan al'amari na wannan jirgi dama da aka jima ana cewa za a sanya ranar kaddamar da shi, wanda 'yan Najeriya sun yi mamaki dan ganin da cewar aka cika wannan alkawar da aka ce ranar Juma'a, kuma ranar Juma'a haka ya faru, wanda wannan abu ne bako ga 'yan Najeriya a ce musu za a yi abu kaza, za a kaddamar da abu kaza a wannan rana din, kuma abin da yake mai muhimmanci a tarihin ƙasar nan, wanda kusan Nigerian Airways sun riga sun lalace, kamfanin ya mutu, baka jinsa, baka jin ɗuriyarsa. Shin menene manufar yin wannan rufa-rufa da aka yi 'yan Najeriya, wanda a yanzu an nemi jirgin da aka kaddamar din sama ko ƙasa an rasa shi, wanda Fatima ne ta ce dama jirgin nan mallakin Ethiopia ne kuma ya koma Ethiopia?
Fatima ta faɗi gaskiya.
To.
Naman jirgin gwamnatin Ethiopia ne. Aka je aro aka yi, haya aka ɗauko, alfarma aka nema, aka zo saboda ana so a taɓa dukiya al'umma. Ka san aka ce maka wasa ya kusa ƙarewa, to kowa zai ƙoƙari ya samu abin da zai samu ya tafi. Ba kamar a irin gwamnatin Najeriya.
Subhanallah.
Abin da na fahimta, al'umma sun ɗauki gwamnatin Najeriya kamar kayansu, ba ma kayan gado ba, wanda kowane ne inda duk ka je ka ɗauki abin da ba naka ba, ka yi zalunci. Inda duk ka ɗauki abu wanda ba huruminka ba, ka yi sata. To da yawa mutane ko kuma ba a so ana cewa an yi sata, amma dole mu haɗi mu ce sata ce, saboda an yi yaudara, an yi ƙarya, an yi zalunci, an sace dukiyar al'umma. Kuma waɗannan al'umma da aka sata ma dukiya su ake zuwa a nema banga-banga, ana nuna masu isa, ana nuna masu cewa an samu kuɗi kuma za a yi amfani da kuɗi. To in kana so ka more, ka je ka nemo halaliyarka, ka zo ka yi alfahari da halak ɗinka, ka yi taƙama da halak ɗinka, ka yi tutiya da halak ɗinka, shikenan mutane sai ma ka burge su. Amma ka zo ka rungumi kayan al'umma kuma ka je kana alfahari, kana taƙama, to ai alfahari bai yi ba. Yau tunda an san akwai alaƙa tsakanin waccan ƙasa ta Ethiopia da Najeriya ta wajen mu'amaloli na siyasa, na kasuwanci da sauransu, shine aka je aka yi wannan abin, aka zo aka kawo. To wai wani irin tunani ake yi akan al'ummar Najeriya? Har yanzu ana ganin cewa al'ummar Najeriya jahilai ne ko mahaukata ne ko wasan abin da suke ba. Sannan shi ɗan adam ɗan Najeriya me yake takama da shi ko alfahari da zai zo ya irin wannan mugun wasan bacin ya san akwai gobe? Goben na kuma ga ta zo. Shekaran jiya waccan da suke takama suna kan mulki za su iya abin da suke, yau an waye gari da yau da gobe ba su ba. To in ba an riƙa kallon wannan abin ba, ana ɗaukan mataki irin wanda ya dace, to haka za a yi ta zama cikin wahala. Ni ina kallo waɗancan alkawari da wannan gwamnati ta yi Na cewa za ta iya biyan bashin nan cikin kwana 90, mana cikin kwana wata 3 kenan. A ƙarƙashin wannan kwana 100, to ga hanya na mafi sauƙi da za a iya samun kuɗi. Tun daga kan mai girma tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, da zuwa duk wani gwamna da ke Najeriya wanda ya sauka, zuwa duk wani sanata da ke Najeriya da wanda ya sauka, zuwa duk wani minista da ke Najeriya da wanda ya sauka, dan majalisa da kowane ne. A waye gari cewa da an fahimci cewa ka taɓa kayan mutane, a je an so kayan nan. Idan aka an so, a dawo matarajar ɗin ƙasar nan da kuɗinta. Idan aka mai da kuɗin nan a baitul mali, ina ga maka cikin ɗan lokaci kaɗan za a wayi gari a ce maka yau an wayi gari an samu kuɗin da za a yi aiki, kuma an samu kuɗin kuma da za a biya bashi. Abin da nake so mutane su gane, ita wannan ma'aikata ta aviation, ta sufuri na jirgin sama, a cikin shekara 3 sai da suka anshi tiriliyan 11 a cikin shekara 3 kawai, tiriliyan 11. So Alhaji, me aka yi da su? In an ce an yi gyare-gyare, ba mu ce kada an sa ba, amma gyaran da aka yi sai a je a kalla yayi na kuɗin da aka ce an yi. In yayi, falillahi alhamdu, shikenan, haka ake so. In kuma bai ba, shikenan.
Na a Imrana, ban katse ka ba. Wannan abin da ya faru din, ba ka ganin cin fuska ne a idon duniya? Mai duniya ta ɗauki Najeriya akan wannan abin da ya faru? Shin shi Hadi Sirika, suwa suka ɗaure masa gindi yake yin abin da ya ga dama? Ma'ana har aka yi wannan abin baka ji wani ko da shugaban ƙasa ne ba wanda ya casa kule ko cas, kuma abin nan an san cewa ba gaskiya ba ne, wanda kuma har yanzu ba a yi magana ba. Haka dai magana take ta yawo, an nemi jirgi an rasa shi, kuma gashi maganganu sun bayyana.
Ai ba gashi abu karara, a je a kira Hadi Sirika, ai yana nan. Hadi Sirika ba kowa ba ne, Hadi Sirika ba dan kowa ba ne. Al'amari ne Allah, in Allah ya kawo maka lokaci da zaka yi, to kamata ka kalla. Shine summa la tus'alunna yawma izin anin na'im. Allah subhanahu wataala zai tambayi bawa labarin ni'imar da ya mishi. Ni'imar nan ta gani ce, ni'imar nan ta lahiya ce, ko ni'imar nan ta dukiya ce, ko ta mulki ce. To shikenan, haka za mu zanna Najeriya, duk wanda ko kowa dama wanda kowa ke yake ne ya shiga mulki ko ya samu mulki ko a ce shine wane domin ya taɓa kayan mutane. Ai kakanninmu da iyayenmu ba haka suka yi ba. To da haka babu wani abin da ya rage illa a je a nemo Hadi Sirika, a zo a zannar da shi, ya ba da labarin abubuwan da ya ansa, ya ba da labarin abin da ke hannun shi, ya kuma maido abin da ke hannun shi. In aka amshi abin da aka ansa, abin da ya rage babu, a kai shi gidan yari ya zaman abin da ya rage, sai ya zama izina ga sauran mutane. In ba koma ma doka aka yi ba, ba dan wane ba wani, ba dan mowa ba dan bora, ba ni ne ba kai ne. A waye gari cewa duk abin da aka waye gari cewa in ka saba ma doka a yi maka hukunci irin wanda ya maka, in baka saba ma doka ba a yi maka fatan alheri, a kuma girmama ka, a mutunta ka.
Ka tsira da mutum.
A wai a Najeriya nan fa, in ka lura inda shi yasa duk duniya dole ake kallon mu cewa a fa duniya mu ne na bakwai wajen magana rashawa da cin hanci, a kuma a Afirka mu ne na biyu. To ne ba lalacewa ba ce a ce duniya ga baki ɗaya tana kallon mu a matsayin marasa alƙibla, marasa sanin ya kamata, barayi, azzalumai, mayaudara?
Subhanallah.
Ai du ayyuka ya kamata ma bacin an maka hukuncin abin da aka ansa, ai maka hukuncin bata mutuncin ƙasa da kai A idon duniya.
a idon duniya.
To in ana yin haka, ina gaya ma kowa zai shiga taitayin shi, ba wanda ke so a mashi wulakanci. Alhaji Umar, yau mai aka zo aka mai da shi abin da aka zama, je ka ga hanya kamar ba kowa. Yau inda dan soja ko dan sanda ya ce an sa dokar ta ɓaci, ba wanda za ka gani, inda kowa yana gudun a ci mutuncin shi. Amma yau sai mutum ya gunduma abin da ya gunduma, wai kuma gobe ka zo ka iske na abin da ya ga dama. Yanzu misali ga majalisar ƙasa nan. Yau muna da ɗan majalisa daga Kano wanda ranar zaɓen shi an ce har bindiga aka same shi da ita, an samu aka si har ma an rasa rayuwa. Wai amma saboda lalacewar Najeriya, wai ya hito shi ma na cikin masu neman shugabanci na kakakin majalisa. Kai jama'a, a majalisar dattijai an samu wanda ake zargin cewa ba a taba samun wanda ya taba kuɗin al'umma kamar shi ba daga Zamfara, shi ma ya zo kuma kujerar Senate President yake nema. So kaga da gobe da jibi da gata da ni da kai da Umar da mamana da sauran masu kallo saurari, kowa in ya samu dama sai abin da ya ga dama. Saboda abin da ake so a samu ƙasar nan, in kana da ubangida ka tsira, in kana da kuɗi ka tsira, in kai ne wani ka tsira.
Idan kai magana batun shi wato a wanda dan majalisar da ake zargi, kaga zargi ne, kuma kaga ai gwamnatin kafin ta ta zo ta wanke shi.
Kotu ta wanke shi ne.
To mu ma za mu je mu yi laifi a ƙone a wanke mu. Shikenan, kowa ta yi abin da ya ga dama sai a wanke shi.
Eh, na to idan ka kalli a batun maganin wannan yajin aiki da ake ta ƙoƙarin da yau aka yi cewa za a shiga domin wato a nuna fushi da kuma Allah wadai dangane da wannan ƙarin wato man fetur da aka samu aka yi a lokaci guda, wanda 'yan Najeriya sun shiga cikin wani hali na wannan lokaci, wanda ake ta yada wasu labarai a kafafen sada zumunta na sadarwa na cewar an ma buɗe boda, wanda kuma har yanzu babu labarin da ya zama tabbacin cewar wannan abin ya an buɗe boda. Menene ra'ayinka dangane da batun ita ƙungiyar kwadago akan cewar da kullum ita kawai tana tsayawa tsayin daka ne akai da fata dangane da batun kwacewa 'yan Najeriya haƙƙinsu da kuma tsaya musu akan duk wani abin da ya shige musu duk?
Ƙungiyar kwadago tana ƙoƙari.
Na'am.
Abin da zan ce maka tana ƙoƙari, ni memba ne na ƙungiyar kwadago.
Na'am.
Na farko, ni shugaba ne na ƙungiyar matasan arewacin Najeriya jiha 19 har da Abuja. Ni shugaba ne na rundunar talakawan Najeriya arewacin Najeriya jiha 19.
Na'am.
Ni naso chairman ne, tsohon naso chairman na Federal University Lokoja, inda samu comradeship ina kenan.
Na'am.
So kullum in ka kalla mutanen da irin ƙoƙarin da suke yi, ba kamar lokacin mai girma tsohon shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari, kaga wai ƙungiyar kwadago ta hito za ta yi zanga-zanga, amma wai talakawan ƙasa suke zuwa suna zagin su, suna cin mutunci, suna aibata su kawai saboda mai girma Muhammadu Buhari kada a taɓa gwamnatin shi. Kuma an yi abin da ba shi ba. So sai gashi ba a yi nisa ba daga tafiyar shi, dama an yi balulluɓa, ya tattara gaskiya da ƙarya da fitina da rigima da hayaniya da kwatsanniya da tashin hankali, aka miƙa ma mai girma sabon shugaban ƙasa Ahmad Tinubu. Tsarin da aka yi, duk da ba kan maganan man muke ba, ko ma ita ce da muke, tsarin da aka yi, ai in baka manta ba, watan 11, watan 12, ai mun zo muna ta zanga-zanga akan maganar za a yi ƙarin mai. To da suka ga abin zai dame su, sai aka kira majalisar ƙasa, aka je aka yi abin da aka kira supplementary budget, aka ɗan yi wani budget na wata 6, aka ce ai an je an ba da kuɗin, shikenan abin ya wuce, amma za a ci gaba da bibiya. Mun yi wannan magana da ni da kai da Fatima ne, za a ci gaba da bibiya al'amarin a ga abu yiwuwa abin ƙarin ko za a yi ko ba za a yi ba.
Ƙwarai da gaske.
To shine annoba ta sauka, yana an san mulki da kwana 2, shine kwanakin suka ƙare, shine aka shiga wannan lokaci. To su Labour, ko suna so ko ba su, dole ne su fito su yi abin da ya kamata, su nuna damuwarsu, su nuna tashin hankalinsu. Su kuma talakan ƙasar nan su suke cikin damuwa, waɗanda babu gidan man da za ka gani a ce maka nan ɗan Labour za su sha, nan talaka zai sha, ko kuma nan ɗan APC zai sha, nan ɗan PDP zai sha. Duka gidajen man nan ɗaya ne. Yau an wayi gari wa a ƙasar nan ana sai da mai naira 500 har da 40, wanda farkon gwamnatin nan duk shekara 8 kawai da ta wuce, abin ta zo ta iske man naira 68 ko har aka riƙa cewa duk wanda aka sai da mai a ƙasar nan ya wuce naira 40 an zalunce shi.
Haka aka ce.
Amma yau gashi ba su tafi har sai da aka kai haka, kuma talakan ƙasar nan na ji kuma yana gani, kawai saboda soyayya da yake mai girma Muhammadu Buhari, saboda ƙaunar shi da yake. Mu a lokacin da ake ta matsa mana, ake ganin kamar muna matsa mashi, inda a ce lokacin da ya zo mun aje makamai, mun zura ido, mun sa amawali, mun yi shiru, to da yanzu kuma wannan da ya zo shi kuma sai zo mashi rashin kunya, da ya zama rashin kunya da rashin adalci. To da ka ƙungiyar Labour ta zanna a duba a ga abin da zai iya yiwa shine maslaha da kwanciyar hankali. Duk da wani abin ba zai yi ba, abin da sa ce ba zai yi ba, wani abu ne wanda yake tsararre. Kuma man nan da kake gani duka maganar banza ce. Ina gaya maka, wasu ne kawai ake azurtawa, wasu ne kawai suke fahimtar abin da suke fahimta, suke wahal da 'yan Najeriya. Na farko, in ka koma kan maganar man gabaki ɗaya, jirgin da ke ɗauko man ya zo da shi ya zo ya tsaya, wannan demurrage ɗin da ake biya shi ma tashin hankali ne. Sai ka iske jirgi ya yi wata kaza, wata kaza a tsaye. Kamata a ci jirgin nan yana zuwa, ga motocin da za su ɗauko man nan su taho da shi, amma sai ka ga an bar shi saboda son zuciya, saboda abin da za a samu. Sannan motocin da ke ɗauko man su kansu, sai kai sahu 10, sai ka rubuta a ce an yi sahu 30.
Subhanallah. Ki ta murmura ke.
Ina hankali ana? Wai shi ɗan Najeriya dole sai ya zalunci, shi bai yadda ya ci halalin shi ba, a dole sai ya zalunci. Sannan an waye gari kuma duk waɗannan zaka iske masu hidimar sufuri da wane, ai manyan ƙasar ne ke da wannan abubuwa, kuma su ne kullum ake ta yi. Farkon shi zuwan mai girma shugaban ƙasa, ai cewa yayi wa ake subsidize, wa ake ma subsidy, mai subsidy, wa ma yi subsidy, saboda duk ya san ina ba abin da bai sani ba. Ya san kawai wasu masu arziki ne kawai ake ƙara ma ƙarfi akai. To a toshe wannan hanya, gwamnati ta koma cewa motocinta ne za ta ɗauka ta je su jira jirgin nan, in jirgin nan ya zo a sauƙi a ɗauko man nan a kawo. In gwamnati ta yi wannan, shikenan, duk wani magana subsidy ta ƙare.
Gwamnati ta waye gari cewa ai nan ni da kai da Hajiya Fatima da duk wanda ke kallon mu da sauran mu, mun san lokacin da Malam Umar Musa ya zo, Allah ya ji kanshi, da ana ta wahalar mai, ai sai ya gina wannan NNPC din, waɗannan gidajen mai. Aka waye gari farashin su ainihin farashi ne mai kyau, ainihin ba a juya lita, ba a kaza, ba a kaza. Kuma za ka zo kawai ka shirka ta yi. Wanda duk aka samu da kuskure a wannan lokacin, dama akwai wata naira miliyan 10 da za ka aji. Kuskure in aka same ka da shi na naira 20 kawai, naira 20, wannan naira miliyan 10 tun ka an cinye ta, kuma za a rihe wurin zuwa wani lokaci. Da aka ɗauki matakai, abin ya zanna lahiya. Da haka har yanzu ina waɗannan gidajen man? Ita gwamnati ba ta iyawa. Sannan duka matsalan nan gabaki ɗaya in ka kalle ta, mai girma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari ya wayi gari cewa ya taɓa yin gamna a ƙasar nan na wannan yankin gabaki ɗaya, ya taɓa yin minista mai, dan wayannan refineries da muke da su shi ya gina su. Sanda ya zo a cikin alƙawuran shi na siyasa cewa zai gyara su, damun shi ya yi su, kuma zai ƙara gina wasu sababbi guda huɗu. Inda an gina an yi da ina ga maka ba abin da zai, saboda ai ta inda muke samun matsala, ai a ce an ɗauki man mu a kai ɗanye, a je a gyaro shi, a dawo da shi, a yi waye, a yi waye. In ko da muna da waɗannan namu, ba mu za mu gyara abin ba, za mu sai da abin mu, sai mu sai da shi akan ko naira 40 ɗin, ba wani mamaki ba.
Na ake Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma abin da zai ƙara tayar maka da hankali ga duk duniya, a Najeriya ne kawai ake ce maka ana sai da baral akan naira 30,000. Za ka iske wani wuri dubu naira 400, naira 600, naira ɗari kaza. Ka je Saudiya, ka je sauran wuraren da ake. Dalili kuwa saboda ai a ƙasar su ake tace mun a gyara shi a saida ma 'yan ƙasai. Ina fata muna tare. To sai aka waye gari cewa duk ina muku magana akan zaluncin da ake ne.
Na'am.
Wannan 30,000 in ka je kariye su kana tambaye su, za su ce a nan cikin kuɗin, cikin 30,000 nan kuɗin dako yake, cikin 30,000 nan kuɗin rafarin yake, cikin 30,000 nan kaza yake, cikin duk su yi maka lissafi na ƙarya da nau'i wai a cikin wannan naira 30,000.
Subhana.
Amma kuma sai a dawo kuma a ce kuma ana hidda wasu kuɗaɗe. Sai ka ji an ce a shekara an fidda tiriliyan 1 ko tiriliyan 2 akan maganar hidda mai da shigo da shi da gyara shi da waye da waye. A ɗauki wannan kuɗaɗen a je a gyara refineries namu da muke da su mana, a huta da abin nan. A ɗauki waɗannan kuɗaɗen a gina mana wasu mana domin duk a huta. Ba zan manta ba wata shekara da ta wuce a Sudan.
Na'am.
Ka san Sudan suna ɗaya daga cikin wanda suke da suga yanzu a duniya. Sai suka wayi gari cewa an samu matsala ta suga. Suna da kuɗi haka. Waɗannan kuɗi in aka ɗauka aka yi gyaran abin nan ɗin, amma za a yi kamar shekara 2 ana wahala ta maganar suga. Amma kuma in aka yi wannan gyaran shikenan, an yi shi har abada. In kuma ba a yi gyaran ba, in aka shanye sugan nan na wannan shekara 2, kuma wata shekara 2 ma an ƙara sai. Sai suka zanna suka yi shawara, sai suka bi doka, sai aka ce to kada a so suga, a ɗauki kuɗin nan a gyara refineries ɗin nasu. Sai da suka yi shekara 2, in ti za ka sha da dabino za ka sha shi, in kunu za ka sha, komi za ka yi, in dai na zaƙi ne da dabino za ka yi.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu suna cikin waɗanda suke alfahari da cewa suna da suga duk duniya. To mu zai hana mu ma kuɗin da ake ɗauka a je a kai a yi kaza, a yi kaza, a yi da ko a yi waye, a aje mana su, a gyara mana gidajen mu? Shi yasa matsalar ta kici ta cinyewa.
Na'am.
Kuma ba wasu ba ne, ina gaya maka, shugabanninmu ne, manyanmu ne, waɗanda su suke wannan kasuwancin, su suke wannan hidimai. Shi za ka ce ganin kowa in ya rugo da gudu da an shiga gwamnati, ya ruga da gudu yana bambadanci, ya ruga da gudu ya faɗi, ya ruga da gudu ya nemi mukami, ya ruga da gudu ya nemi sanata, ya nemi waye, saboda ya shiga cikin waɗancan mutanen waɗanda suke kwasa kayan al'umma.
Subhanallah.
Wannan ba lissafi ba ne. Ai ka tausaya ma dan uwanka ma Allah tausaya maka. Sannan da yawan suka iske mutum ya tara, ya tara, ya tara, ya tara, ƙarshe tsufa na iya zuwa same shi, rashin lafiya na iya zuwa same shi, ƙungurun kan kusu ana aiwa gari ma ba shi. Sannan sai ka iske abin da ya tara ya koma ya zama shi annoba. Da yawan su da suka tara wannan, ka je ka iske da gidajen suke mana, gidajen sun mutu, sun kashe gidajen su da kawunan su.
Na'am. Baya ga wannan, mu kalli rahoto da aka yi batun magana shi a Lasar Rubu, inda yake magana cewar majalisa ta tara ta cimma wasu ababe da yawa ƙarƙashin jagoranci shi Femi Gbajabiamila. Ya ce sun taka rawar gani har ma a ɓangaren, wato a ɓangaren abin shafi tsaro. Shi idan ka duba majalisa ta tara nan, za a iya cewa ta taka rawar gani wajen samar da ababe kamar yadda ya magana sun samar da ababen more rayuwa da jin daɗi a ƙasar nan?
Gaskiya ba gaskiya ba ne, ba abin da suka yi.
To.
Majalisa ta takwas, ka sani Malam Umaru Abubakar, mama na ta sani, majalisa ta takwas ta yi tasiri akan majalisa ta tara.
Na.
Shi yasa muke fatan kada wannan majalisa ta 10 ta zama ɗaya an shata kamar yadda majalisa ta tara ta zama. Dalili ko shine, ai suna ji suna gani duk abin da ke faruwa ya faru a gabansu. Mai girma shugaban kasa ya zo da alkawari tsoho, ya ce cikin shekara 2 zai magana Boko Haram. Wata 6 mai fara cewa zai kai ƙarshen Boko Haram, har ya tafi bai kai ƙarshen Boko Haram ba.
Wata 6.
Sannan babban ma annoban mu da ta dame mu, Ai lokacin da Katsina da Kaduna da Niger da Sokoto da Kano da ina duk zama muke lahiya lau. Amma da ya zo, maimakon a kai ƙarshen annobai, sai dai annoba ta ƙara yaɗuwa, ta zama ko ina ga ta nan.
Ta zama sabuwa.
Ta zama sabuwa, ta kuma ƙara yaɗuwa. To kaga a nan ta ina za a iya kare maka cewa wai majalisa ta tara ta yi wani rawar gani akan maganar tsaro? Kaga ba gaskiya ba ne. Da an ce an tafi sanda aka wayi gari cewa ya zo ya iske matsalar nan ta Yobe da Adamawa da Maiduguri, to sai a wayi gari a ce kila an koma Maiduguri ne kawai ake samun gero. Kun gane gero ko? Barbashi na Boko Haram. Ai sai mu ce wannan gwamnatin ta yi, kuma majalisa ta tara ta yi ƙoƙari, amma babu abin da ka samu sai ci gaba da wahala. Sannan a majalisa ta tara ne aka wayi gari cewa ake samun zalunci da rashin tausayi. A majalisa ta taran nan suna kallon wannan minista ta jin kai take abin da ta ga dama. Muna gidajenmu da 'ya'yanmu aka riƙa cewa ana ba 'ya'yanmu abinci. Muna gidajenmu da 'ya'yanmu ake cewa ana tallafa ma 'ya'yanmu. Muna cikin gidajenmu akan magana corona cikin tashin hankali aka ce ana kawo mana tallafi. Ni ba san wanda aka tallafa mu ba. Duk mutane suna ji suna gani, suna ji suna gani. Majalisar nan ta tara aka zo aka raba kayan abincin nan, sai da aka zo ana fashe-fashe ne aka riƙa fasa wurin buna na gwamnoni, abin da aka ba su ba al'umma su ba su ba su ba. Duk a majalisar tara aka yi wannan wasan kwaikwayon. To a majalisar tara sai a ce maka ta yi wani abin a zo a gani. A nan aka ƙarfafa cin hanci ya wuce hankalin mai hankali. A nan aka ƙarfafa rashin tsaro ya wuce tunanin mai tunani. A nan aka zo da sakarci na rashin hankali, ana sai da fom na shiga takara naira miliyan 100. Duk majalisa tara tana ji tana gani. To me majalisa tara za ta ba mu labari? Abin da ya huɗu ya dai huɗu son zuciya.
Baya ga wannan, kafin mu je ga masu kallo, mu duba batun magana babbar kotun tarayya da ke nan birnin tarayya, inda ta gayyaci gwamnan babban bankin Najeriya dangane Godwin Emefiele, wato gwamnan Emefiele, inda ya yi ƙarin haske akan dala miliyan wato 53 na kuɗin wato Paris Club, inda mai shirin iya Eko ne a yau a jiya yake bayyana cewa dole ne Emefiele ya halarci wannan ita gayyatar da suka yi masa. Shi idan ka dubi Emefiele da kuma batun wannan zargi da ake na wato batan waɗannan kuɗaɗe dala miliyan 53 da kuma batun maganin kuɗaɗen nan na Paris Club, me za ka yi cewa akan shi Emefiele?
To ai dai abin da yasa kake ganin maganar shi ba ta damuna, duka ɗan Najeriya da ke ƙasar nan ya san ta yadda aka yi ya zama gwamnan bankin Najeriya.
To.
Malam Sunusi Sunusi, mai martaba sarkin Kano na
14.
Na 14.
Na'am.
Yana riƙe da wannan kujera. Aka buƙaci wani abu na son zuciya, aka buƙaci a biya wata buƙata wadda ba ta kan tsari, ba ta da tushe balle mafari. Ya ce ba zai ba.
Na'am.
Sai aka yi amfani da ƙarfin iko aka cire shi, ko aka kawo shi wannan mutumin domin wanda ake so ya biya buƙata, kuma ya biya buƙata. To shi me kake tunani tun da biyan buƙata ta kawo shi? Ai kullum cikin biyan buƙata zai zama. A iyakar tunani na, tunani irin na hankali, ban ɗauka mai girma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba zai awa 48 da shi wannan mutumin, tun da ya san yadda aka yi zo. Amma sai gashi sai dai shekara 8 da shi cir, domin ana samun biyan bukatu, ana abin da aka ga dama. A wannan lokacin ne duk abin da ake yi aka yi. To irin wannan mutum kamata ya duk wanda aka san cewa akwai irin wannan tunanin a wurin shi, kamata a nemo shi a shakare shi a shi kayan al'umma. Kuma ana gama an sa kayan al'umma, a ɗauke shi a kai shi gidan yari, domin ya ɓata ma ƙasa lokaci, ya ɓata ma ƙasa suna, ya taɓa kayan al'umma ba tare da hankali ko lissafi ba. Suna da yawa irin waɗannan mutane. Da haka muna kira ga gwamnatoci, muna kira ga kotunan ƙasar nan waɗanda suke da hurumi da haƙƙin da duk sanda aka zo da irin wannan abin su yi shi. Ai duk suna nan suna yawan su. A wannan tsarin da muke ciki, a wannan mutumin yana nan, aka zo aka yi waccan taɓargaza da aka yi a ofishin akantan janar na ƙasar nan, aka zo aka yi taɓargazar da aka yi a ofishin EFCC, tsohon shugabansu. A majalisa ta takwas, in ƙara bambance maka don ka gane cewa majalisa ta takwas ita ta yi tasiri. Aka yi a mai da shi mai cikakken iko, suka ƙi yarda saboda an ƙi ba su dalilai da hujjojin da za su yi haka. A haka yanzu ga zama na riko har majalisa ta takwas ta tafi, aka zo aka samu wannan taɓargazai. Idan waɗannan mutanen, irin waɗannan mutanen suna nan, in aka ci gaba da bin su ana kamo su, irin tsohin gwamnoni kamar da na gaya maka, tsohin ministoci, tsohin waɗanda suka riƙe waɗannan nan, wallahi sai an biya bashi Sannan ƙasar nan ta koma cikin hayacinta, sannan a ci gaba da yin aiki na ƙasa wanda zai taimaki al'ummar ƙasar nan.
To amma kana ganin kuɗaɗen za su iya dawowa?
Za su dawo.
Ta ina?
Yawa nan gari, Allah ya maka albarka. Ai da yawan su ba kwashe kuɗin suka kai wani suka aje ba. In ma ka kai ajiya, ba ka kai ajiya ba, sai ka je ka ba kuɗin ka dawo da shi. Ba mutuwa kai balle a ce wajen hidda kuɗin, wajen an so kuɗin sai sun zama rigima.
Za a samu matsala.
Da yawan su kadarori suka siya, da yawan suna nan a cikin gidajensu, ko a cikin sili, ko a cikin rijiya, ko kuma inda suka aje su. Ba akwai kuɗin, amma ai sun yi shiru ne. Duk duniya ina gaya maka, ɗan Najeriya na cikin mutanen da bai so a takura shi, bai son takura ɗan Najeriya. To ina gaya maka, duk wanda aka caɓa, akwai wani wanda ina gaya maka zura mai ido aka yi kawai sai ya kama zawo, wallahi sai ya kama gudawa.
Saboda ba gaskiya.
Saboda bai da gaskiya. To na gaya maka, da yawan mutanen nan inda za a kamo su, a zo a tsare su, a matse su, a anshi abin da za a ansa, ina tabbatar maka maganar talauci da halayen da muke ciki bai a nan garin da kake ciki, a wannan irin wannan unguwa, da irin su Asokoro, da irin su Aso Drive, da irin su Maitama, da irin su waye, da irin su waye, zai ka iske gida ya hi kwada 100 babu kowa a ciki, sai aljanu. To duk yawanci can ake zuwa a ɓoye wa'annan abubuwa. In ka bi hanyar nan mai zuwa Zuba, sai ka iske inda ake sai da mota ya hi kwara 100. Duk irin waɗannan motoci ne na gaya maka, kuɗin ba su je ko ina ba, suna nan a cikin ƙasar nan. An sai gidaje da su, an sai gidaje da su, an sai motoci da su, an yi waye, an yi waye, an yi waye, an yi waye. Abubuwa ne ina gaya maka, in aka tashi tsaye ba wahala. Akwai wani abin da mutane ba su gane ba. Mai girma tsohon shugaban ƙasa da ya tafi, ya kira wannan shugaban ƙasa na yanzu, Tinubu, sai yake ce mishi ga halin da ake ciki, babu kuɗi, yanzu ya za a yi maganar zaɓe, kaza kaza kaza. Shi Tinubu saboda shi dattijo ne, sai ce a babu damuwa in dan wannan, saboda yana ganin shi tsohon ɗan kasuwa ne, yana da kuɗi. Sai ce a yana da kuɗi, kaza kaza. Sai ce a to har za ya ce babu damuwa, inda za a kasa al'ummar ƙasar nan kashi uku, to a ɗauki kashi biyu ma yana da kuɗin da zai iya basu domin a bashi ƙuri'a. Wannan wa shine sanadiyar tado wancan tashin hankali na maganar canjin kuɗi, kawai saboda ya je yana da kuɗin da zai iya yin zaɓe aka fara bala'i. To inda babu su zai ce yana da su. To da haka ina baka misali, mutanen da ke da kuɗaɗe a hannun suna nan da yawa, kuma kuɗaɗen al'umma ne.
To
Da haka a kamo su, a matse su, a anshi kuɗin al'umma, a mai da kuɗin na al'umma, a kuma biya bashin da ake bi, a kuma tada mana gidajen mai da ake so a tada, a kuma gina mana sababbi.
Daga ƙarshe, menene hasashen ka dangane da ita wannan sabuwar gwamnati da yadda ta fara saka da wata zare daban?
Kap, ni tausayi take bani.
Gwamnatin?
Gwamnatin tausayi take bani mamana, kamar yadda nake jin tausan kaina, nake jin tausan ki, nake jin tausan Alfata, saboda cikin mu yanzu kila in ba a yi da gaske ba, cikin mu ne sai ya aje motar shi ya riƙa hawan keke.
Me yasa? Lalle dai kam.
Saboda halin da aka shiga. To da ita wannan gwamnatin tausayi take bani. Dalili na farko, nema ake sai an kuga mata waɗancan mutanen da suka yi son zuciya suka tafi.
To
Da yawan su ake adawa da su. Na farko kenan. Sannan da yawa an waye gari cewa an kudunduna mugun abu, an zo an miƙa mata kuma ta ansa, don ta riga ta ansa. Mugun abu yana ɗaya daga cikin maganar man nan. Na gaya maka, dubu biyu da bara waccan watan 11 da watan 12 mun yi zanga-zanga akan wannan. Aka hamzarta, aka ganzara, aka je aka yi wannan supplementary budget din na wannan wata shidan. Shine yana shigowa wani wata shidan ya cika. Kamata a ce a yi abin da aka yi. Sannan in baka manta ba, malaman lahiya suna nan su ma cikin shiri suke nan su ta yajin aiki. Malaman university suna nan cikin shiri suke su ta yajin aiki in buƙata ba ta biya ba. Kai har talakan ƙasar nan so yake ta yajin aiki in ba ya mashi yadda yake so ba. To shi yasa ana ce maka ita wannan gwamnatin abin tausayi ce, domin an kullo ciriri ta an sa mata. Amma in yana so ya more, ya je ya nemo kamar yadda Malam Umaru Musa ya yi, ba magana jam'iyya ba ce, ya ɗauko ɗan APGA, ya ɗauko ɗan PDP, ya ɗauko ɗan CPC, ya ɗauko ɗan waye, ya zo ya kawo mutanen kirki nagartattu, ya sa su a cikin gwamnatin shi su taimake shi domin a abin da ya kamata. Sannan wanda duk aka samu ya ɗauki kuɗin mutane babu sani babu sabo, ya je ya kamo shi, a zo a gurfanar da shi gaban shari'a, ya biya kuɗi. Wanda duk ya ɗauki kayan mutane, da mutane da kayansu. Wanda duk ya zo da son zuciya, ya ce a ba haka za a yi ba. Amma in ya zo da ƙabilanci, in ya zo da siyasa, in ya zo da son zuciya, in ya zo da jin nauyin wani, to babu ran da zai yi wani abu illa yadda ya zo kuma haka zai yi ta.
To ina ganin Fatima, mu je ga masu kallo.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Laraba daga nan Kaftan TV Hausa. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu dora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu. Yanzu lokacin naku ne wanda za ku shigo cikin shirin ku ba da taku gudunmawa. To Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To wannan haka yake, masu kallon mu, ga lambarin na akwatan talabijin ɗin ku, ga kira na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To a makwabcin ɗayar ya barka da shigowa.
Gaskiya ne, in dai aka ce birnin Zaria, to babban gari a faɗin duniya.
To.
Za a yi magana wani ɗan gari wanda ake kira wai Kano. Ana za a iya ɗan magana garin.
Na'am.
Na fi garin Gwangama.
Yawwa.
Da Katsina, ka san Katsina babban gari ne, gari ne na mutane masu tattako. Ya sa ma kunya gare su, ba su da tsoro.
Masha Allah.
Mutum ne mai gaskiya, kunya gare su, ba su da tsoro. Wannan shine gaskiya.
Na'am.
Bare kuwa. Bancin gurasa ma ba abin da ya dame da gurasa.
Yawwa.
Za ka yi bayani.
To Abdul Fattah Hassan, kai da abokin aikin ka Fatima da babban bako ɗan kishin kasa ɗan gwagwarmaya, muna addu'a Alhaji Imrana, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah kuma aiko da babban rabo.
Amin.
To kai tsaye suna na Awwal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Abdul Fattah, da farko Malam Imrana, zan yi maka tambaya. A matsayinka da ka fito daga Katsina, ya kake ji irin ibtila'i da ya samu Katsina na wa'insu wasu al'amura da wa'insu kaman yadda mutanen Katsina Allah ya muku baiwa, Allah ya ba ku ƙwazo. Tun da aka kafa Najeriya a tarihin Najeriya, tarihin Najeriya ba zai cika ba sai da 'yan jihar Katsina, saboda Allah ya ba ku damammaki a rayuwa tun daga kan sojoji, 'yan sanda, alƙalai. Allah ya ba ku dama kun kamanta adalci a Najeriya. Duk in za a yi magana a Najeriya, tarihin Najeriya cika ba sai da ɗan Katsina, musamman wannan gwarzo da Allah ya karɓi rayuwar shi, Alhaji Muhammad Musa Yar'adua, Allah ya gafarta masa, Allah ya kyautata kwanciyarsa, ya ƙara fito muku da kima saboda adalci da yawan 'yan Najeriya. Har gobe in mun ji wahala mukan tuna Allah, shi muke tunawa saboda hali da yake ce mu a abubuwa da yawa. Allah ya gafarta mashi. Amma ga shi waɗansu mutane suna neman su gurɓata muku gari, musamman Janar Muhammadu Buhari ya sa ba a kallon jihar Katsina da mutunci, ba a kallon jihar Katsina da kima. Ga Hadi Sirika, irin wannan wasan kwaikwayo da ya yi ya raina ma 'yan Najeriya hankali, ya yi maganganu a baya masu muni na rashin dattako lokacin da ya ce sun tara da kayan masarufi, sun tara kuɗi akan maganar zaɓe, wanda kuma kowa ya sani Hadi Sirika ba ɗan kowa ba ne a jihar Katsina, ɗan talaka ne gaban shi da bayan shi. Dama ne Allah ya ara masa.
Irin yadda in ya ga dama zai ƙara ma kowa ya zama inda yake zama a yau, amma ba su dubi, bai dubi inda ya fito ba. Yau sun yi kuɗi, sun azurta kansu, sun azurta 'ya'yansu. Abin da ya sa na faɗa haka, inda da kishi a ce yau Najeriya, a ce irin su Hadi Sirika, ɗan talaka iri na wanda ya samu dama ya kamata ya ceto Najeriya irin halin da yake ciki, a ce wai a ɗauko hayan jirgi a zo a yi mana babaroto, a yi mana fentin ƙarya, a ce wai a Najeriya ta yi jirgin kanta. Daga baya wannan abu ya tabbata ƙarya ne, wannan abu ba shi. Wani irin kallo kake yi, waya kake ji a matsayin ka na ɗan kai jihar Katsina? Tambaya da farko kenan. A gurguje ina kira ga 'yan Najeriya, dama abin da muka faɗi kenan, mu yanzu kowa ya riƙe Allah. Idan ka ji tsoron Allah, ka kamanta jin tsoron Allah, Ubangiji zai kawo maka mafita. Ba abin da ya rage ma ɗan Najeriya yanzu wallahi sai dai ji tsoron Allah. Shi Allah zai kawo duk halin da ake ciki. Idan ka ji tsoron Allah, Allah zai kawo maka mafita. Amma Allah ya jarraba mu, Janar Buhari ya sa mu akan fandishan ta masifa da bala'i, ya rugurguza Najeriya, ya talauta mu, ya sa mu a cikin kunci. Duk abin da masifan da ya haifar ne yanzu muke biye da shi. Dama abin da na faɗa, Tinubu ya ce zai ɗibiya inda Janar Buhari ya tsaya. Muna kira ga 'yan Najeriya su ji tsoron Allah, kuma kamar yadda shi bako ya faɗa, idan Tinubu ya ga dama zai yi yayi, ya kira kowane ɗan jam'iyya masu kishin ƙasa a taru a ceto wannan ƙasa daga halin da Janar Buhari ya tsuma ya sa ta. Ɗan Najeriya Abdul Fattah yana cikin kunci, yana cikin wahala, yana cikin tagayyara. Wallahi Abdul Fattah sai dai addu'a kada zai fitar da mu halin da muke ciki. Kuma abin da nake kira ga hukumar EFCC, ta nemo Hadi Sirika, ta nemo Hadi Sirika ya zo ya bayani ya aka yi aka haihu a ragaya. Ina kira ga hukumar EFCC ta ji tsoron Allah, su nemo Hadi Sirika. Shugaban EFCC na faɗi na jihar Kano, na jihar Kano ba mu yi Magaji Rimin Gado, ya ce idan an kira mutane ofis ɗin shi, manyan mutane, ya ce ba zai faɗi sunansa ba. Akwai wanda ya fara fitsari, tambayar shi ma bai fara yi ba saboda ji tsoron hukuma. Dan Najeriya matsoraci ne kuma amma barawo ne. Da fatan wannan kafa Allah ya ƙara mata ɗaukaka. Na gode, Awal Abu Fada daga birnin Zaria. Na gode, ku tashi lafiya.
To muna godiya, Awal Abasa Faɗaɗa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa mutanen Kwantagora, barka da shigo.
Dawa Abdul Fatah tare da Malama Fatima da babban bako Kwamar Imran Wadanas, ina muku barka da safiya.
To barkan ka dai.
Mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa ne, jihar tana Kwantagora.
Na'am.
To Abdul Fatah, cikin magana Kwamar, to da shi Imran Wadanas da Fatima su ne abin tausayi akan man fetur, kai Abdul Fatah baka a ciki.
Yawwa.
Saboda haka ni ma ban shiga a ciki ba saboda muna da maƙwabtaka da kai, saboda haka Fatima da shi Imran Wadanas shi ne masu tsarin mai, amma ba kai ba.
Yawwa, to ka gani?
Yawwa, kaga na ji daɗi Fatima da bakin da ta ce rijiyar lemu ta lemun tsami ne, to haka da lemun tsami ne.
Eh, lalle kam.
To alhamdulillah, Imran Wadanas ya yi wani bayanin da ya tuna man da wani ɗan Najeriya da ya je Saudiya, ya za a sa mashi haure, sai Balarabe ya ce mashi haram, sai ya ce ai Najeriya ita ce abincinsu. To kaga ya yi daidai da mulkin Najeriya, duk wanda aka sa, wai har wani zai ce wai idan ka ce azzalumai ke mulki zai ce baka yi adalci ba. Ka zo ka duba wace kanwa ce ba ja ba. Duk wanda ya zo duniya ga wannan ya ci wannan cuta, wannan ya wannan cuta. To mu a ƙarshen cuta ba mu san ma inda suke so su kai mu ba. Sai majalisa ta 10, ni abu guda, majalisa ta 10 wallahi ba abin da za ta yi duniya ga wanda zan gamsu da shi Abdul Fatah. Ka san tun lokacin muna magana sai mutane suna ganin mu mun saki layi, ba mu bisa kan dare. Akwai waɗanda saboda son zuciyarsu bai ma kamata a ce mu muna kiran waya ba, saboda mun ce Muhammadu Buhari bai daidai ba. A tashi fahimta kenan cewa ba kaga ba demokuraɗiyya ake yi ba. Tun da baka ce ka kama sunan ka zage shi ba dai, ka ce abin da aka yi kaza an yi shi don kan kaza, ce baka yi daidai ba, kaga wannan son zuciyar shi kenan. Muddin majalisa ta 10 ba ta zartar da doka wanda ya ɗauki kaza a kashe da suka yadda ba, to su ma duk gaba ɗaya ba abin da zai ba mu sha'awa, sata suka zo yi. Amma muddin wai ka duba majalisa ba ranar da wani ya taɓa yunkurin cewa yana da kyau mu samar da doka duk wanda ya kaza a kashe shi, duk wanda ya doka ya ɗauki ya ci abin da ya kai kaza doka ta ce a kashe shi, babu wanda ya taɓa kawo ga magana. Sai dai ka dace sun kawo wanga ishu, sai a sai bayan sati 3 su dawo majalisa ta da ya kana hutu kawai. To magana duk yadda za a yi ba haka aka yi ba a Najeriya, to ba za a bar cuta ba. Kuma dole su yi haƙuri, mu muna nan muna faɗa cutar nan da suke ganin suna kamar wani sun sha iya ba su sha ba, za ta zo su samu abin da suka haifa. Cutar nan wallahi ta same su. Muna muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta sheku lafiya.
To muna godiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Suleiman Adebayo, barka da shigowa.
Da babanmu da kuma abokin aiki.
Na'am.
Yawwa, kana magana da Suleiman Adebayo Mazaratu.
Ina gudunmawarka a cikin shirin?
Masha Allah, gudunmuwa ta wato a cikin gaskiya ni tausayi ne wanda nake tausaya ma wannan gwamnati ta shugaban kasa, wato Bola Ahmed Tinubu. Gaskiya wannan gwamnati tana cikin ƙalubale wanda lalle sai ta da gaske, musamman wurin yaƙi da cin hanci da rashawa, domin gwamnatin da ta gabata ta ragargaza ƙasar nan, ta ragargaza tattalin arzikin ƙasar nan. Kuma 'yan majalisun nan da suke ta faɗe-faɗen cewa wato sun kawo wata gudunmuwa, to babu wata gudunmuwa da sun ka kawo bayan ta lalata ƙasar nan, saboda babu lalaci wanda ya yi a ce babu wani abu da ƙasar nan ta amfana da shi a mulkin su bayan su amince gwamnatin shugaban ƙasa wanda ya bar mulki, wato shugaba Muhammadu Buhari, su amince masa zai ci bashi, sannan ka kewaye ƙasar da yawo har takalmin kan sanki, babu wanda zai ce maka cewa ni ga wani abu wanda an kai wanda talaka ya aminta da cewa wannan cin bashi da an kai ya haifar masa da ɗa mai ido. Wannan gwamnati gaskiya sai ta yi da gaske. Duk ayyukan da take so ta yi na alkhairi a ƙasar nan, ba ta da kuɗi da za ta yi shi. Hanyoyin da za ta samu wa'annan kuɗi, wa'annan kuɗi da sun ka sace wa'annan kuɗi, har ana zargi suna bugun gaban cewa sun tara wa'annan kuɗi, kuma suna ganin cewa suna da kuɗi za su ci zaɓe. To ga shi nan lalle mun yanzu ɓannar su da suna sun kai tana hitowa, ana nuna ma al'umma cewa kamfanin jirgin ma da an ka gabatar, wato an yi yaudara ne, an nuna wa 'yan Najeriya cewa akwai wa'anda suka yi kowa kwarewa a yaudara, to aka ba shi ma suka gantama da wannan jirgi wanda abu ne wanda bai ba na gaskiya ba. Don haka gwamnatin shugaban kasa, wato Bola Ahmed Tinubu, ta fara ciki ta da idanu ta yadda kunya kar kunyar shugaba wanda ya bagaro, wato Muhammadu Buhari da makarabansa, ta bincike su.
To muna godiya, Suleiman Adebayo.
Duk wanda shi duki al'umma a ƙwace wannan kuɗi, tun da su ne za a samu awa talakawa aiki. In ba a yi haka ba, kasan nan ba aikin da talaka samu.
To muna godiya sosai.
Gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta bashi. Don haka kiran mu a yaƙe su, a shi wannan kuɗaɗe, a yi matalaka aiki domin ƙasar nan ta
To muna godiya, Suleiman, muna godiya, Suleiman Adebayo. To muna godiya. Tare da fatan za a ke takaitawa saboda wasu suna bisa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Abdul Fatah, Hajiya Fatima ba babban bako, barkan ku da asuba.
Malam Usman, barka da shigowa. Ya shirye shirye? Yanzu ka aski ya zo gaban goshi.
Jirage ku sun tayi daga jihar Kano, muna sa rai kowane lokaci insha Allah.
To masha Allah, ubangijin Allah sa kai ku lafiya, a yi karɓaɓɓiya.
Amin da alfarma annabi da alqur'ani. Muna kuma muna shan ruwa kuma a jihar Kano yau da safen nan mun tashi da ruwa.
Masha Allah, a sha ruwa lafiya.
To babban bako, ni da farko abin da nake so ne magana akai shine ita harkar Najeriya mutukar ka cika bibiyar ta sai zuciya kamata buga, kamar yadda babban bako yake cewa mutanen kamata ta yi a kamo su, a tatse su, a karɓi kuɗaɗe daga hannunsu. Su waye masu karɓar kuɗin a hannunsu? Su ma suna da wannan matsalar. Don misali ka ɗauki majalisa yanzu, daga cikin majalisun nan waɗanda suka yi waccan ko kuma aka yi waccan gwamnatin da su, wasu daga cikin sun koma, wasu kuma sababbi sun shiga. Wannan sababbin sun shiga, waɗancan tsofaffin duk yadda za su daƙile wata magana da za a kawo a gaban za su bakin ƙoƙarin su ga sun yi ta. Kuma magana man fetur, magana ta gaskiya, ni ba na ganin laifin shugaban kasa, domin mutumin nan lokacin da yake yaƙin neman zaɓen sa ya faɗa yake idan ya hau zai cire tallafin man fetur. In ya cire kuma alhamdulillah ya cika alƙawari. Kamar mu nan jihar Kano, Alhaji Abba Kabiru Yusuf, gwamnan mu na jihar Kano, a yaƙin neman zaɓen sa shi ma abin da ya faɗa kenan, ya ce yana hawa zai rusau duk wurin da aka karɓa na gwamnati, in ya hau zai rushe. Alhamdulillah kuma ya cika alƙawari. Saboda haka ga talaka shi yake yanke wa kansa hukunci. Mutum ya faɗa ya cika alkawari ne, ya kyautata. Mu magana ta gaskiya muna goyon Abba abin da yake a jihar Kano. Saboda haka shi ma Tinubu abin da ina janye tallafin man fetur, alhamdulillah shi ma mune masa godiya domin ya cika alkawarinsa. So a gurguje maganar da nake gani, ni ba na ganin laifin shugabanni a Najeriya, talaka nake ganin laifin. Mutukar mutum ya yi alkawari akan abu, kaga alkawarin bai maka ba, ai bai kamata ka zaɓe shi ba. So in ya kai, in dai ku har ka cika alkawari, ka zaɓe shi akan alkawarin da ya cika maka, babu damuwa, ya kyauta. Kuma magana ta gaskiya, mu muna goyon bayan su. Allah ya taimaka musu, Allah ya da ƙasar mu lafiya. Waɗanda kuma suke cutar ta, Allah ya ƙoƙari ya karya zuciyarsu su gano cewa ba su da wata ƙasa da ta fice Najeriya. A gurguje magana ta ta ƙarshe, wallahi shugabannin ba su mana adalci. Akwai shugaba a jihar Kano, gwamna ne a jihar Kano, tsohon gwamna ne a jihar Kano, bana manta na ji maganar sa ina bayani, yake cewa ba za a daina cin hanci a Najeriya ba. Shugaba ya fito da wannan magana, ya ce ba za a daina cin hanci a Najeriya ba. Don da ke wani fata alkhairi a Allah mai da babban bako gida lafiya, Allah tashe ku lafiya.
To muna godiya, Malam Usman. Na assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum salam, ranka ya daɗe.
To barkanka dai.
Sunana
AA Doctor daga Kaduna, Abubakar Aliyu wanda aka fi sani da AA Doctor.
To AA Doctor daga jihar Kaduna, barka da shigowa, ina gudumawarka?
To gudunmuwa ta kan maganar wannan cire tallafin man fetur.
To ya shafe ka?
Gaskiya cire tallafin wannan man fetur da aka yi ya yi kyau, abu ne wanda ya kamata a yi tun shekara 20 ko 30 da ta wuce. Saboda badakalar da ke ciki, in za a tsaya a fassara maka ita dalla-dalla, in ka ji labarin sai ka rushe da kuka. Saboda wani lokacin za a kawo trillions liters a rubuce, jirgi na can kan ruwa, amma magana ƙarya ce. A biya subsidy, su yi abin da za su yi, su yi rabonsu tsakanin manyan sojojin sama da na ƙasa da na ruwa da so da 'yan sanda da manyan-manyan NNPC da kuma mutane daga Asaro, su raba kuɗin su shau. 'Yan ƙasa suna nan suna tunanin wasu ake taimako, wallahi taimakon nan ƙarya ne. Abin da Tinubu ya yi ya kyauta ya kuma cikaɗa, amma abu ɗaya ne wanda nake gargaɗin shi kada ya yi, shine don Allah don Annabi kada ya ƙara kuɗin albashi da suke ihu a ƙara, saboda ma'aikata ba su kaɗai ba ne 'yan Najeriya. Ma'aikata duka-duka ba su fi kashi 2 ba cikin 100 na 'yan Najeriya, saboda 'yan Najeriya mu sama da miliyan 200 ne. Duk abin da zai shahe mu, mu duka ya shafe mu. Idan aka ƙara albashi, an ƙara masifa a ƙasa, gari zai tada kuɗi, makaranta za ta tada kuɗi, shinkafa za ta tada kuɗi, komai zai tada kuɗi, haya ma kanki kanta za ta tada kuɗi. To yanzu su kaɗai ne za a taimaka, shauran 'yan ƙasar su je su mutu, ina za su samo abin da za su cika sa su biya ma kansu wannan buƙata? Ba kawai ma'aikata ba ne ke da Najeriya. Abin da za a yi idan an cire wannan tallafi, kuɗin da aka samu a gyara makarantun secondary school, a gyara university, dan kowa ya je karatu kyauta. Shi kaɗai ne zai taimaki ƙasa. Shi ma'aikaci idan ya samu kuɗin shi ba zai biya school fees ba. Kai ma talaka da zaka je leburancin ka, in ka samu kuɗin ka ba za ka biya school fees ba. Wannan hanya ita kaɗai ce za a bi a taimaki jama'a, amma ba a tsaya ana ƙarya ba irin ta cewa ana rarraba 5,000 5,000 ga 'yan ƙasa, wanda tun da Buhari ya hau mulki ake raba kuɗi. Amma idan ka tara mutum 100,000 ka tambaye su, cikin ku waye ya taɓa ganin wanda aka taɓa ganin wanda ya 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 karɓi wannan tallafi? Ba za ka samu mutum ɗaya ba. In ka tara mutum 100,000, ba za ka samu mutum uku da suka karɓa ba. Ƙarya ce suke yi, sun cinye kuɗinsu, su suka cinye kuɗinsu, a bincike su. Buhari ba ɓarawo ba ne, amma duk ministocin shi barayi ne kakaf ɗin.
To muna godiya AA Haruna saboda lokaci.
To na gode, Allah
To muna godiya saboda lokaci. A kuma da muna da minti 2 da kake da shi, me zaka iya cewa dangane da waɗannan kiraye?
To kaga mutane sun yi manganu da yawa, amma dai magana ta gaskiya a dunkule ita ce shi kan shi Buhari a kamo shi. In aka kamo shi aka zo aka zanna, in gaske shi ta hidda shi a sake shi, in gaske shi bata hidda shi ba a kai shi, dama ya san gidan yaron, ya ƙara koma. Wannan shine gaskiyar magana. So ina gaya maka, ana ganin an kama Buhari, labarin da nake baka, duk su Hadi Sirika da sauran waɗannan mutanen irin su Sadiya Faruk, wala ba haika ce su da kuɗi ba, haika ce ba.
Salon alin.
Sal a lokacin da ya zo, ai baka manta ba, a gurguje ai cewa ake mai gudu ya gudu.
Masu gudu.
Kuma kwana 100 da ya yi na farko har zuwa wata 6, ai al'amura sun koma sun daidaitu. Duk barayi sun haɗa ina su ina su, wanda ya ci da yawa ma ya gudu, wanda kuma mutane da yawa sun mai da kuɗi, ni na san an mai da kuɗi. To da haka shi ma yanzu ana kamo shi a gurfanar da shi, to ina gaya maka duk waɗannan da suka taɓa kayan mutane za su maida. Sannan ana gamawa da shi a can, sannan duk gwamnan da aka kama yi, ina gaya maka kafin a gama tatsar gwamna, kwamishinonin shi da sauran 'yan barandan shi su ma za su maida. Amma in dai ba a kama Buhari ba a Najeriya, ba a kama gwamnonin Najeriya ba, to tsakanin da Allah ba za a samu kuɗi ba, kuma haka za a yi ta wahala, sai dai kila su gaba da rance. Amma in dai an kamo waɗannan mutanen, za a samu kuɗi, kuma za a maida kuɗi har ma a biya bashi, a yi talakawa aiki da kuɗin su.
To muna godiya sosai Haruna Wadana, sun gode da lokacin ka da ka ba mu tare da kuma ƙoƙari da kai domin wato daidaita dukkanin labaran da muka karanto. Muna godiya sosai da lokacin ka, Fatima gare.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun daidai inda sharhin namu ya kasance, wanda kuma da a nan za mu karkare shirin.
A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fatah Samar da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon namu Comrade Imrana Wadanas, mai fashin baki da sharhi kan al'amuran yau da kullum. Sai kuma gobe da misalin ƙarfe 9 muna ɗauke da wani sabon shirin ta da fatan za mu ne cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.